Da ƙasashen Turai ke caccakar Trump kan barazanar ƙaƙaba musu haraji a game da matakinsa na ƙwace yankin Greenland na Denmark. Akwai shi ma labarin da ke kan wannan shafi. Akwai labarin wasan duka a cikin wannan shafi. To duka duka a ƙarshen shirin kenan, amma nan da minti 30 za mu sake dawowa a cikin shirin na hantsi. A madadin Awal Ahmad Janyau da ya shirya shirin, Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Aisha Shariff Baffa nake cewa sai an ku. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa ana ci gaba da yin Allah wadai akan barazanar shugaba Trump ta sanya haraji akan ƙasashen Turai takwas da ke adawa da matakinsa na ƙwace yankin Greenland. An dawo da intanet a Uganda sa'o'i bayan an sanar da shugaba Yoweri Museveni a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta dukufa wajen ganin an kama mutanen da ake zargi da yi wa wata mata da 'ya'yanta shida kisan gilla a unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano.
Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya kafa wani babban kwamiti a ƙarƙashin jagorancin mataimakin kwamishinan 'yan sanda daga sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai, wanda yanzu haka kuma an dukufa domin ganin cewa duk wanda yake da hannu a wani aika-aika ya zo hannu.
Har ila yau a Najeriya, jam'iyyar APC da PDP na wato na cacar baki a jihar Zamfara akan wata jita-jita ta sauya shekarar gwamnan jihar zuwa APC.
Mu ba ma son a cin amana ne na 'ya'yan jam'iyya. Dan 'ya'yan jam'iyya mu sun tsayi babu gwamnati, wa'yansu ba su da ko sisi, amma dai an tsaya gina jam'iyyar.
Duk wani ɗan jam'iyyar APC da ke jihar Zamfara ya tsorata, ya razana, ya firgita da gwamna Dr. Dauda Lawal zai iya cin zaɓe shekara ta 2027.
Akwai labarinmu na hikaya ta na wannan makon, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Ana ci gaba da yin Allah wadai akan barazanar shugaba Trump na sanya haraji akan ƙasashen Turai takwas da ke adawa da matakinsa na ƙwace yankin Greenland. Trump ya ce ya zama dole ya karɓe ikon yankin saboda kalubalantar barazanar tsaro daga Rasha da kuma China.
In a social media post, Donald Trump said only the United
Wakilin BBC ce cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Donald Trump ya ce Amurka ce kadai za ta iya kare yankin Greenland daga barazanar Beijing ko kuma Rasha. A jiya Asabar Mr. Trump ya sanar da cewa zai sanya harajin kashi 10% akan kayayyakin da suka fito daga ƙasashen Denmark da Faransa da Jamus da kuma Burtaniya, inda kuma matakin zai fara aiki daga watan Fabrairu mai zuwa. Sannan kuma ya yi barazanar cewa harajin zai iya karuwa zuwa kashi 25 cikin 100 har sai Amurka ta mallaki tsibirin mallakin Denmark. Ministan harkokin wajen Denmark ya ce barazanar sanya harajin ta zo masa da mamaki, yayin da shugaban Faransa kuma ya kira matakin a matsayin abin da ba za su lamunta ba. Rundunar sojin Siriya ta ce ta ƙwace ikon filin tashi da saukar jiragen sama na sojoji da ke birnin Al-Tabqa da ke gabashin Aleppo, a yayin da take ci gaba da nausawa zuwa yankunan da mayaƙan Kurdawa ke riƙe da su. Kafar labaran ƙasar ta ce sojojin sun kuma ƙwace ikon wata babbar madatsar ruwa da ke yammacin birnin Raqqa. Bangaren mayaƙan Kurdawa ba su ce komai ba a game da ikirarin na sojojin. Rundunar sojin ta Siriya ta kuma ayyana wani sansanin soji da ke kusa da wani kogi a yammacin ƙasar a matsayin wanda ta ƙwace ikonsa, sannan kuma ta yi kira ga mayaƙan Kurdawan da ke wajen da su bar wajen ba tare da bata lokaci ba. Jami'ai a Ukraine sun ce da safiyar yau Rasha ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare ta sama a ƙasar. Magajin garin birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar ya ce akalla mutum guda ya rasa ransa, inda wasu da dama kuma suka jikkata a sakamakon wani hari da jirgi mara matuki da ya fada kan wasu rukunin gidaje. Wani hari kuma da aka kai birnin Sumi ya raunata mutum huɗu, ciki har da yaro, da kuma lalata gidaje. Jami'an hukumar agajin gaggawa a Odessa sun ce hare-haren na Rasha sun fada kan wasu gine-ginen ababen more rayuwa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An dawo da intanet a Uganda sa'o'i bayan an sanar da shugaba Yoweri Museveni a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Alhamis din da ta gabata.
It's the second time the authorities have suspended internet access.
Wakilin BBC kenan ya ce wannan shine karo na biyu da mahukunta a ƙasar suka katse intanet a lokacin zaɓe.
Inda a shekarar 2021 an ɗauki irin wannan matakin, abin da ya shafi masu amfani da intanet fiye da miliyan 10. Hukumar kula da harkokin sadarwa ta ƙasar ta ce ta katse intanet ɗin ne gabanin zaɓen, wanda ta ce ta yi hakan ne da nufin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar da ma hana yaɗa jita-jita a kafafen sada zumunta a yayin zaɓen. Matakin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana shi a matsayin abin damuwa. Wato wata gobara ta tashi a wasu rukunin shaguna a birnin Karachi na Pakistan, inda ta sanadin rasa rayukan akalla mutum biyar. Gobarar ta tashi ne a rukunin shaguna na Gold Plaza a yammacin jiya Asabar, inda kuma har yanzu ba a kammala kashe ta ba. Jami'an kashe gobara sun ce tsananin zafi da kuma yadda wutar ke ci sosai suke kawo cikas ga aikin ceton da ake yi, da kuma sannan kuma ana fargabar adadin waɗanda suka mutu zai iya karuwa saboda akwai waɗanda suka makale a cikin shaguna. Rahotanni sun ce wani ɓangare na ginin ma tuni ya rushe. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Ana ci gaba da Allah wadai da barazanar shugaba Trump na kakaba haraji ga ƙasashen Turai da ke adawa da shirinsa na karɓe ikon Greenland, wanda ya ce ya zama wajibi domin kalubalanta barazanar tsaro daga Rasha da kuma China. Mr. Trump ya ce zai lafta harajin kashi 10 ga kayayyakin ƙasashen Faransa da Jamus da Birtaniya da kuma Denmark a farkon watan Fabrairu, tare da barazanar cewa harajin zai iya karuwa zuwa kashi 25 har sai Amurka ta mallaki tsibirin mallakin Denmark. Ga Awal Yau da karin bayani.
Ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashe takwas da Donald Trump ya ambata zai lafta wa haraji, shugaban Faransa Emmanuel Macron, a wata sanarwa a shafinsa na X, ya ce ba za su lamunta da barazanar harajin ba, kuma harajin baya da wani hurumi kan tattaunawar da ake kan Greenland. Ya ce idan har aka tabbatar da harajin, to ƙasashen Turai za su mayar da martani yadda ya dace domin kare ikon 'yancin Turai. Faransa, kamar sauran ƙasashe bakwai da Trump ya ambata, ta tura wata ƙaramar runduna zuwa Greenland a matsayin shirin kota kwana, inda shugaba Macron ya ce magana ce ta tsaron tarayyar Turai. Ko ma ina ne, a cewar Macron. Shugabar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce Denmark da mutanen Greenland na da cikakken goyon bayan tarayyar Turai. Ta ce tabbatar da 'yancin ƙasa shine tushen dokokin ƙasa da ƙasa. Ministan harkokin wajen Denmark ya ce ya yi mamakin barazanar Amurka domin atisayen soji da aka tsara yi a Greenland daidai ne domin inganta tsaro.
A gaida Awal Ahmad Janyau da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce tana gudanar da bincike kan kisan gillar da ake zargi wasu mutane da ba a kai ga gano ko su wane ne ba suka yi wa wata mata aure da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke yankin birnin Kano a jiya Asabar. An dai riga an bayar da gawakin mamatan har an yi musu sutura bayan an fito da su daga gidan da lamarin ya auku. Ga dai karin bayanin da wato CSP Abdullahi Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano, ya yi mini.
Mun tsinci kanmu a yanayi na alhini, inda muka waye gari da samun rahoto akan cewa a wani gida a unguwar Ɗorayi Ciranci an shiga wannan gida an yi wa matar gidan da 'ya'yanta guda shida, maza uku mata uku, kisan gilla. Wanda kuma bayan samun wannan rahoto, a mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin mukaddashin kwamishinan 'yan sanda DCP Lawal Isa Mani, wanda suka je wannan wuri, wanda kuma aka gansu duka a kwance a cikin jini. An ɗauke su an garzaya da su babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita da ke aiki a wannan lokacin ya tabbatar da cewa wannan mata fa da yaran gaba ɗaya sun rasu. Zuwa wannan lokaci matar mai suna Fatima Abubakar da ta rasu, yar kimanin shekaru 35 da 'ya'yanta, an miƙa wajen 'yan uwa domin sutura, wanda kuma a mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ƙara kafa wani babban kwamiti a ƙarƙashin jagorancin mataimakin kwamishinan 'yan sanda daga sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai, wanda yanzu haka kuma an dukufa domin ganin cewa duk wanda yake da hannu a wannan aika-aika ya zo hannu.
Ya wannan al'amari ya afku?
To ba abu ne mai daɗi ba, kaga an ce da rana an kira ka an ce ga abin da ya faru a cikin gida, a cikin unguwa, ba a wani wuri ba, ba abu ne mai daɗi ba, abu ne mai tada hankali, wanda in ka ga yanayi na abin gaba ɗaya unguwa kowa yana cikin yanayi. To a zuwa wannan lokaci, kamar yadda na faɗa, ana gudanar da binciken da ya kamata, kuma insha Allahu za mu ci gaba da sanar da ku yadda ake ciki.
Shin yaushe wannan al'amari ya afku?
Mun samu rahoto misalin ƙarfe 12:30 haka na rana, wanda kuma da muka je muka tarar da wannan abu marar daɗi, wanda kamar yadda na faɗa, duk wani abu da ya kamata a ce na bincike yanzu haka an dukufa a kansa domin ganin cewa wanda yake da hannu ko suke da hannu a wannan aika-aika sun zo hannu.
Ko ya zuwa yanzu an fara samun bayanai game da waɗanda ake zargi sun aikata wannan kisan gilla?
Kamar yadda na faɗa, muna kan bincike kuma insha Allah za ku ji mu.
Ba wanda aka fara kamawa kawo yanzu ko kuma ake zargi?
A'a, to ai wani abu ne na bincike, muna kan bincike kuma za mu sanar da ku yadda ake ciki.
To a lokacin da wannan al'amari ya afku, shin ina mai gidan matar?
Shi magidancin, kamar yadda bayanin ya zo mana, bayan ya koma gida ne sai tarar da wannan abu kuma sai ya kira mu. To kamar yadda nake faɗa miki, ba komai ne za mu faɗa a nan ba, muna kan bincike kuma duk yadda aka yi in Allah da za ku ji komai da komai.
Ya yanayin halin da unguwar take ciki a yanzu bayan wannan al'amari da ya faru?
Ai ba ma unguwa ba wannan, sai dai a ce gari ma da al'umma gaba ɗaya. Muka mu abin da muka gani ɗinnan abu ne wanda in ka gan shi abu ne na tausayi, abu ne duk wanda zaka ga cewa ya aikata wannan. To wannan dama mutum ba za ma ka ce mai imani ba ne. Wannan aika-aika gaba ɗaya an shiga cikin alhini gaba ɗaya, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya riga ya mika ta'aziyya ga su kansu 'yan uwa na waɗannan mamata, sannan kuma da al'ummar unguwa da kuma jihar Kano baki ɗaya na wannan babban rashi da aka yi, kuma insha Allahu da yardar Allah za mu kai ga nasara akan wannan bincike.
To sai mu ce Allah ya ji kan waɗannan mamata ya kuma tona asirin waɗanda suka aikata wannan aika-aika. CSP Abdullahi Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kano kenan. Ta Najeriya, wata sabuwar cece kuce ta barke a fagen siyasar jihar Zamfara tsakanin rashin jihar na jam'iyyar APC da na gwamnan jihar Dr. Lawal Dauda, sakamakon yadda ɓangarorin biyu suka nisanta juna daga jita-jitar da ake yadawa cewa wai gwamnan ya aikata, wato ya aika da wata wasiƙar neman komawa jam'iyyar APC. An daɗe dai ana yaɗa jita-jitar cewa gwamnan na jihar Zamfara zai bar jam'iyyarsa ta PDP ya koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Bullan labarin wata wasiƙa da ke cewa wai gwamnan jihar Zamfara ya gabatar da buƙatar komawa APC ke da wuya. Sai reshen jam'iyyar na jihar ya mayar da martani da ke musanta wannan zance ta bakin Yusuf Idris Gusau, kakakin reshen jam'iyyar.
Wannan takarda gaskiya labari ne na ƙarya, kuma labari ne na masu haddasa jita-jita da kuma yada maganganu na ƙanzon kurege. Mu a jam'iyyance babu wani takarda da shi gwamnan jihar Zamfara ya rubuta mana. Ya ka dai ka san yanzu karni da ake na social media nan, kowa zai zauna ya rubuta abin da yake gani ko kuma hasashen shi.
Wannan jita-jita dai ta tayar da hankalin 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara, a cewar kakakin reshen jihar na jam'iyyar.
Ka san ita jam'iyyar APC an rene ta a jihar Zamfara, ta ginu ta tsayu. To suna kallon kawai wani ɗaya rana ya zo ya tsallako ya faɗo ya ce shi zai amfana duk abin da 'ya'yan jam'iyya suka yi na wajen shekara 3, ya zo ce kuma zai dawo cikinta domin kawai ya amfani da ita ya takara domin biyan buƙatar shi.
Kenan kuna tsoron kar shigowar shi gwamna da jama'arsa su zame muku tamkar kyarkeci mai tada gida a gidanka.
Eh, muna tunanin haka nan, kuma abu na biyu shine mu ba ma son a yi cin amana ne na 'ya'yan jam'iyya. Dan 'ya'yan jam'iyya mu sun tsayi babu gwamnati, wa'yansu ba su da ko sisi, wasu sun zauna sun wahala, amma dai an tsaya gina jam'iyyar.
Amma wani sai ga kamar wannan bayani naku tamkar zance ne wanda akan ce na siyasa, ta yi sharar fage ake da haka da haka wuf sai a jikila ya shigo kuma an karɓe shi a jam'iyyar ta APC.
Ai ba a shiga jam'iyya kawai haka nan, ko da kowa bai sani ba, dole shugabannin jam'iyya su sani. Ko da ma wannan abun ya wanda babu shi a yanzu gaskiya.
Shi ma dai ɓangaren gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal na jam'iyyar hamayya ta PDP ya musanta zancen aniyar sauyin shekar, kamar yadda Mustapha Jafar Kaura, wani mataimaki na musamman na gwamnan kan harkokin yada labarai, ya bayyana.
Wannan zuke ta mallace su barara ce, labari ne ko hira gidan kitso ce, labari ne mara tushe bare makoma. Asali mu ba mu san inda ya hito ba, ba mu san wa ya yi wannan magana ba. Don haka mu a gwamnatance, a jam'iyyance a jihar Zamfara, gauna da Dauda Lawal, babu wani dattijo ko wani mutum da gauna da Dauda Lawal ya ce wai ya tayar domin a je hedikwatar jam'iyyar nan ta APC mai mulki a Najeriya wai domin a kwankwasa mashi ƙofa wai yana son ya shigo cikin ainihin wannan jam'iyya. Gauna da Dauda Lawal ba butulu ba ne, kuma shi ba maci amana ba ne, yana nan sau da kafa cikin jam'iyyar ta PDP.
To amma a yadda ake ta yayin sauyin sheƙa daga wasu jam'iyyu zuwa jam'iyyar APC, jama'a da dama ba za su yi mamakin bullar wannan wasiƙa ba.
Wannan al'amari bai da bambanci da sake mata ka in gwada ma jawara.
Shi ne fa waɗannan mutane suke. Kuma ina gaya maka, Abdulsalami, duk wani ɗan jam'iyyar APC da ke jihar Zamfara ya tsorata, ya razana, ya firgita da gwamna Dr. Dauda Lawal zai iya cin zaɓe in Allah ya nuna mana shekara ta 2027. Wannan ne kawai kaga suna wannan kiɗin girbi na faɗin cewa wai gwamna Dr. Dauda Lawal yana son koma cikin jam'iyyar su. In yana son koma cikin jam'iyyar su, gare su aka ji koko ga waɗanda abin ya shafa ake ji?
Wannan cacar baka na zuwa ne dai yayin da sauyin sheƙa daga jam'iyyun hamayya zuwa jam'iyyar APC mai mulki ya zama wani yayi da ake asun da asun da shi a fagen siyasar Najeriya.